Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan channel mai albarka. Ga wanda wannan ne zuwansa na farko, ya danna mana subscribe, sannan ya danna mana ƙararrawar sanarwa domin sanar da shi sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Insha Allahu a yau bidiyon mu na yau mun kawo muku wani sabon update ne wanda a ƙasashen duniya da dama inda aka ci gaba da wannan abu ake amfani, musamman waɗanda suke da tsarin cashless policy zan ce kenan, yawanci kamar misali irin su China wanda sun daɗe suna amfani da wannan tsari. Mu ma a Najeriya, kamar da kuka sani, ana ƙoƙarin gudanar da wannan abu wanda ana ta samun matsatsalu. Dalili, wannan policy ɗin sabon policy ne kuma ba mu saba da shi ba. Yana da kyau idan an kawo abu wanda ba a saba da shi ba, to a yi ƙoƙari a nemi iliminsa da kuma yadda za a yi amfani da shi, domin kamar da kuka sani, irin wayannan abubuwan aka kawo su wanda ya zama dole a karɓe su kuma a ci gaba da amfani da su saboda zamani ne ya zo da su. Idan ka ce ba za ka yi amfani da abin da zamani ya zo da shi ba ko kuma abin da hukuma ta ce dole sai an yi amfani da shi, to za ka daɗe kana shan wahala gaskiya. To saboda haka shine muka zaƙulo muku wani abu wanda zai taimake ku musamman akan abin da ya shafi kasuwancin ku da dai sauransu. Misali kamar a 'yan kasuwa da suke siye da siyarwa da kuma 'yan adaidaita sahu da suke harkar adaidaita sahu. So wannan abu da za mu koya insha Allahu zai kawo muku sauƙi da al'amuran cinikinku, musamman ma 'yan adaidaita sahu da kuma 'yan kasuwa da suke sayar da irin kamar kayan miya da masu shago da suke sayar da duk irin kayan shadda, atamfa, duk dai wanda yake kasuwanci za ka ji an ce transfer za a mai bank account number ka da sauransu. So wannan abu insha Allahu zai amfane shi. Da kuke gani yanzu za ku ga kamar abin da ake kira da suna QR code, wanda wasu za su ce ba su fahimci wannan abu ba. Kamar da kuke gani, kun ga wannan QR code ne, wannan ma QR code ne. Gashi nan kuma na yi layin ɗinsa mutum biyu ne ɗinsa. Kamar da kuke gani, gashi za ku ga na mutum biyu ne aka yi layin ɗinsa guda biyu, kowanne da sunansa, da Abdul da kuma Musa, wanda suka bayar aka musu layin kuma aka yi musu printing. Za su fara tafiya da zamani, kuma in ce amfani da zamani, tunda Allah shine zamani. Idan zamani ya zo da abu, to kawai in kana so ka samu al'amura a rayuwa, to kai amfani da zamani tafi kawai. In ba za ka daɗe kana shan wahala. In zamani ya zo, kar ka zama outdated, ka dinga update ko da yaushe. Haka to za a tafi a bakka wallahi tallahi, musamman a harkar kasuwanci da sauransu. To yanzu kamar da kuke gani, za mu je kai tsaye mu nuna muku wannan tsari da kuma yadda wannan abu yake aiki da kuma a ina yake aiki. Ba tare da ɓata lokaci ba, kai tsaye mu je mu shiga application ɗin da wannan abu yake aiki. Duk da dai sauran bankuna ma suna da shi. To kamar da kuke gani dai, wannan abu a cikin Opay Bank ko kuma in ce Opay application yake aiki, ake amfani da shi. Duk da dai kamar da na gaya muku a baya, sauran bankuna ma suna da shi, to amma dai gaskiya na Opay muka gwada muka yi kuma ya yi, shi sa muke ga ya kamata mu yi muku bidiyo a kai kuma mu nuna muku, wanda insha Allah na san zai amfani mutane da dama. Kamar da kuke gani dai, shi wannan tsari tsari ne wanda za ka dinga amfani da shi ba sai ana cewa wani bank account number ka ba, zero kaza zero kaza, ana tsayawa ana ɓata lokaci. Kamar da na gaya muku, a China an daɗe da fara wannan tsari da mutum ya gama sayayya kawai zai amfani da wannan hanyar ne ya tura maka kuɗinka, ya nuna maka receipt, shikenan ya tafi nasa guri, ba sai an tsaya ana cewa wani bank account number ka. So kamar da kuke gani nan, mun shigo cikin account na Opay, wanda gashi nan wannan shine interface ɗinsa kamar da kuka sani. So yanzu za mu gwada muku yadda wannan abu yake aiki. Sannan kafin mu gwada muku yadda wannan abu yake aiki, za mu fara nuna muku yadda idan kai ma kana da account na Opay za ka ciro wannan QR code ɗin naka. Dama dalilin da ya sa ma muka wannan bidiyon saboda na mun yi a sabayin cewa mafi akasarin mutane a cikin 100 kaso 80 suna amfani da Opay. To shi sa muka ga ya kamata mu nuna muku wannan abu. So kamar da kuke gani yanzu, idan kana so kai ma ka ciro wannan QR code ɗin da na haska a baya, in kana da Opay application, so bara a nuna maka hanyar da zaka bi ka ciro naka domin kai ma ka fara amfana, ko kuma in ce ka bi zamani, kai ma ka huta, ka sauƙaƙa wa kanka al'amura. Yanzu kamar da kuke gani, zan shiga nan gurin add money. Idan na shiga add money, zai kawo ni kamar haka. Idan ya kawo ni kamar haka, Daga nan ƙasa akwai inda aka sa "scan my QR code", sai in clicking a kai. So da na yi clicking zai kawo ni nan. To wannan shine QR code ɗina wanda na gaya muku an fara yi wa mutane, ko kuma in ce na fara yi wa mutane printing, ina ba su suna zuwa, musamman yan adaidaita sahu, suna mannawa a jikin adaidaita sahunsu. Idan mutum ya hau adaidaita sahu ya ce zai transfer, idan OPay ne da shi, kawai mai adaidaita sahu zai ce masa, "To ga sticker ta nan a nan, kai scanning ka tura mun amount ɗin kuɗi na," wanda zan nuna maka yadda abin yake. Idan kayan miya kake siyarwa, ko shadda kake siyarwa, ko atamfa kake siyarwa, kai ma za ka iya zuwa ta hanyar nan ka fito da QR code ɗinka a cikin OPay ɗinka, ka sa a ma layin kamar haka, wanda za ka iya ba mu, za ka iya turo mana maka layin mu tura maka, ka je ka samu inda suke da printer mai kyau wacce take fitar da color print mai kyau, smart printing, ka yayyanka abubuwanka ka manna a ƙofar shagonka. Duk wanda ya zai ma transfer ya haska ya tura maka, idan OPay yake amfani da shi kenan, ya nuna maka receipt kafin ya tafi, ya nuna maka receipt kafin ya tafi, wanda shine ka'ida. Idan mutum ya yi amfani da scan QR code ɗinka, sunanka zai fito, ya nuna maka receipt kafin ya tafi, wanda za mu nuna muku yadda abin yake. So yanzu dai wannan shine yadda ake fito da shi wannan QR code wanda ake amfani da shi wajen transfer successfully. Sannan kuma za ka ga duk yawanci idan an ce wai ba service da sauransu, to in dai za ka yi amfani da wannan, insha Allah transfer ka za ta dinga yi normal ba tare da wani ɓata lokaci ba. So kamar yadda kuke gani yanzu, wannan shine yadda ake wato ainihin a fitar da QR code a cikin OPay application. Idan ka iya zo nan ka fito da naka, za ka iya screenshot, ka zai kai screenshot. In kai screenshot sai ka turo mana, za mu maka layin akan A4. Ya danganta, guda uku kake so, guda akan A4, guda shida kake so, ya fi wannan kankanta ko kuma ya fi wannan girma, duk dai za mu maka layin mu tura maka. Sannan kuma ka je inda za a maka printing, a maka printing. To yanzu bayan mun nuna muku yadda ake gano wannan QR code din, sai kuma mi back mu je kai tsaye domin mu nuna muku yadda kuma shi wannan QR code din ake amfani da shi, ko kuma me yadda yake aiki. Yanzu misali na je na yi sayayya a shagon mai kayan miya ne na cikin unguwa, ko kuma na hau adaidaita sahu ne, shi ma mai adaidaita sahun yana da wannan tsarin, ko kuma na je shagon shadda ne, ko ma dai ina na je, ko store na je na sayayya ban da wato ainihin cash, sannan kuma na yi transfer, transfer ta ƙi saboda ba service da sauransu. So idan ina da OPay, shi ma mai shagon yana tafiya da zamani, shi ma ya yi irin wannan abun. So idan ina so in tura masa wato ainihin kuɗi a direct ta hanya wannan hanya, yanzu za nuna muku yadda za ku yi. Misali kamar da kuke gani, a daga nan gurin akwai daga sama gashi nan inda aka sa Q, aka sa alama kamar irin scanner haka. To sai in clicking nan gurin kenan, gashi nan inda nake nuna nan wannan, sai in clicking kamar da kuke gani. So idan na clicking zai kawo ni nan direct. Idan ya kawo ni nan direct, to abin da zan yi, wannan shine wanda muka yi layin kamar da kuke gani, gashi nan muka yi na mutane ne muka musu layin. So ba wannan za ka yi amfani da shi ba, sai ka dawo ɓangaren nan, wannan wanda muka yi layin ɗin nan. Kana gama sayayya, abin da za ka yi sayayyar kawai sai ka zo, dama ya manne kayansa a jikin shagonsa ko da sauransu inda yake a kusa da shi ya manne. To kai kuma kana zuwa kana gama sayayya, dama kana gama sayayya kana da OPay ɗinka, kai ma kana da wani, ka san yadda ake wannan abu. Kaga inda na danna yanzu na shiga, kawai kai ma sai ka danna. Idan ka danna, idan gurin ba sai kana da buƙatar ka sa kyamara, za ka iya dannawa, gashi nan alamar kyamara daga ƙasa nan gurin kenan, akwai alamar kyamara, za ka iya danna domin ta sama maka haske fiye da na da. To sai ka zo ka saita daidai kamar yadda kuke gani. Kun ga har ya ɗauka direct, zai bani sunan mutum mai QR code ɗin nan kenan. Ban sani ba ko ba ku fahimta sosai ba, bara na ƙara komawa baya na ƙara nuna muku yadda abin yake. Na ga yayi sauri. To kun ga kamar yanzu mun shigo cikin OPay, yanzu muna cikin OPay, sai na yi sayayya a shagon mutum, nake so na mai transfer, ba sai na sa ina tambayar sa ban account number ka ba, kana cewa 093, ina cewa eh, ai ba daidai ba ne, ko a dan sake faɗowa da sauransu. Kawai ina zuwa shagon, ina zuwa inda ka yi placing din QR code ɗinka, kawai daga nan gurin daga sama gashi nan zan yi clicking. So ina yin clicking a afwan, ina yin clicking, idan gurin ba haske sosai ina so na ƙara haske, sai in danna alamar wannan fitila kamar da kuke gani gashi nan. Ina zuwa kawai sai in saita daidai shi wannan QR code ɗin kamar da kuke gani gashi nan. Kun ga har yayi capturing. To kawai da zai nuna min sunan mutum gashi nan, sai in ce mai shago sunan kaza kaza, sai ce min eh shine. To daga nan gurin kawai sai in sa amount. Misali zan muku misali ne, zan tura mai ₦100 ko 20,000 ko 30,000. Kawai sai in danna. Misali yanzu zan gwada transfer ₦100 a remark amount nan gurin payment.
Misali payment, to kawai sai in danna akan next, sai in kun ga ya ce mun confirm, zan tura ₦100 kenan, sai in ce confirm, sai in jira shi. Gashi nan ya ƙara nuna mun, sai in danna akan payment, sai in amfani da in code ne nake da shi sai in amfani da shi, in kuma fingerprint na sa sai shi ma in amfani da shi. Kun ga a transfer successfully, har ya tafi. To wannan shine yadda ake amfani da wannan QR code din a cikin Opay Bank. Na gaya muku sauran wannan wato ainihin app na bankuna suna da shi, so amma gaskiya na Opay ne na gwada na ga yayi, kamar yadda kuke gani gashi nan na muku shi ma yayi, wanda za mu ci gaba da yin bincike. Duk wani banki da muka ga nashi yana yi kuma an yana yi successfully, to za mu nuna muku yadda za ku yi amfani da shi insha Allah. Wannan abu zai amfani musamman 'yan adaidaita sahu ne, masu shago ne, musamman ma da 'yan adaidaita sahu wannan abun zai amfani su. Za ga an hawa adaidaita sahu, wani za ka ga yayi placing din account number sa a jikin adaidaita sahu da sunansa da waye da sauransu. To kaga irin wannan za a iya cewa ko risk ne ka sa account number ka, ka sa sunanka, duk da dai ba za a iya amfani da account number ka ba ko sunanka a yi wani abu. So amma yanzu kaga wannan QR code din, mutum yana cewa transfer za ka mun, sai ka ce mai kana da Opay? Ina da Opay. Sai ka bashi wannan QR code din kawai, ka ce ya ma scanning ya tura ma. Kaga ka zo da abu na zamani, ba za ka tsaya a tsaya ana wani neman canji ba da wani waye ban canji waye da sauransu, duk ba za ka dinga tsaya ba. Kawai sai ya tura maka ainihin amount ɗinka ta banki, sai ya nuna maka receipt, gashi na tura ma kaza kaza kaza, shikenan. Yanzu misali kun ga na tura wannan ₦100, sai in je daga nan sama akwai transaction history, sai in clicking. Kun ga gashi nan nan gurin, misali ga transaction history nan, sai in clicking, ga receipt nan, sai in nuna wa mutum. Shikenan yadda za ka yi. Kaga dole ba yadda za a yi ka tura wa mutum kuɗi, ma'ana a ce wai ka mai fake alert. In dai receipt ya fito da sunan mutum, dole ya haƙura, kuma ka tura mai, ba wani maganar zamba ko wani abu da sauransu. So wannan shine yadda tsarin yake, yadda ake yin amfani da QR code a cikin Opay a bank, ko kuma in ce Opay application, a yau mutum transfer successfully ba tare da wani bata lokaci ba. Sannan kuma na nuna muku yadda ake gano QR code. Sannan na ce duk wanda yake da buƙata, idan ya yi screenshot din nashi, zai iya turowa na mai laying. Idan yana so ma a mai printing, duk zan masa. Sai shine yadda tsarin yake. San bara na ƙara koya muku yadda ake fito da QR code din. Ka danna add money. Idan ka danna add money, sai ka yi can ƙasa ga wani guri an sa scan my QR code, sai ka yi clicking. So direct QR code ɗinka zai fito, sai ka screenshot, sai ka turo, sai ka ce kana son shi a A4, amma layin guda kaza, amma printing guda kaza, a sticker kake so amma printing, ko kuma a'a a card kake so amma printing. Kun ga yanzu misali idan a sticker kake so, sai ka amma a sticker, sai ka yayyanka, sai ka wato anan placing akan a jikin ƙofar shagonka ko kuma a kusa da kai ma, saboda tsaro ka yi a kusa da kai, yadda in mutum ya yi zai nuna maka sunan, sannan kuma ya nuna maka receipt. To wannan dai shine yadda abin yake. Mun gode. Sannan kuma kar ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.